Furen jakada na wannan rana. Za ku ji cewa mai girma Sanata Barau ya zama ruwan da ba shi da zaɓin ƙwarya, ko ka ce masa ruwan sama ba ruwansa da tantance gonar da za ya jiƙa. Domin yanzu haka ya ce a kowace irin jam'iyya mutum yake, ya je zai taimake shi, babu ruwan shi, kuma ra'ayinsa ne ko ya shigo APC ko baya buƙata.
Ya ce tun daga kan jam'iyyar LP, tun daga kan jam'iyyar PDP, tun daga kan jam'iyyar APC, tun daga kan kuma ƙungiyar Kwankwasiya, dan bai ce jam'iyya ba, dan shi ma ya san ba jam'iyya ba ce. Ice a haɗu a taru, ice duk mai neman tallafi ko taimako izo wajensa, idan kuma kana da sha'awar juya zuwa jam'iyyar APC, ice wannan abu ne abun farin ciki, kuma daidai muke a shirye da mu taimake ku.
Kamar kullum, Honorable Shiti Madaki Kunci shine jagoran shirin, ne kwa Kabiru nake.
Sako na Barau Jibrin Maliya.
DSP na Najeriya.
Ramadan Kareem. Saƙon Barau Jibrin Maliya gun dukkanin musulman duniya da musamman ƙasar nan Najeriya. Allah ya karɓi ibadunmu, Ramadan Kareem.
Wato ba shakka kowa na da kafa, amma ba kowa ke tafiya daidai ba. Hakan ta sa masu iya magana suka ce ba ruwan jiya da gobe in dai rana ta faɗa a ƙarshen wata. Bayanin zan yi kan ƙararrawar zamani Sanata Barau, wanda mutum ko baya kusa in an kaɗa ta sai ya ji ta. Bayani ne inda aka ji mai girma Sanata Barau da kansa ba aike ba, yana cewa duk wanda ke buƙatar tallafinsa daga kowace irin jam'iyya mutum yake, ko mai lauje ne, je zai taimake shi, babu ruwan shi in yana ra'ayin shiga jam'iyyar APC ko baya muradi, amma dai shi zai taimake shi. Wanda hakika tun bayan jin waɗannan kalmomi ke samun yabo da jinjina daga bakin masana siyasa a wannan ƙasa, haɗi da al'ummar gari baki ɗaya, domin dama haka ya kamata shugaba ya kasance, wata hanya da zama sa'ida sawaba sassauci ga al'ummar da ake jagoranta. Shi ma da SLA Jamilu Dan Kuda Kabo ya zo yana cewa ba shakka mai girma Sanata Barau a irin wannan zamani ya zama jinjirin wata shakallo. Abin da ya ce, ba shakka duk wasu farillai na samun mulkin Kano ga mai girma Sanata Barau sun tabbata lahu a gare shi, domin dai kowa na ƙaunar shi saboda halin shi na kirki, ba ƙyashi a tare da shi.
To ai wannan shine cikakken ɗan siyasa, kuma wannan shine ya nuna cewa Sanata Barau Jibrin Maliya ya tsotsi nono na siyasa da Bakar Rimi. Kuma da ya ka gaya maka, wannan kira da sanata ya nuna mutanen Najeriya, kuma ya nuna jihar Kano babu ɗan siyasa kamar shi. Ya ce tun daga kan jam'iyyar LP, tun daga kan jam'iyyar PDP, tun daga kan jam'iyyar APC, tun daga kan kuma ƙungiyar Kwankwasiya, dan bai ce jam'iyya ba, dan shi ma ya san ba jam'iyya ba ce. Ice a haɗu a taru, ice duk mai neman tallafi ko taimako izo wajensa, idan kuma kana da sha'awar juya zuwa jam'iyyar APC, ice wannan abu ne abun farin ciki, kuma daidai muke a shirye da mu taimake ku.
Wato shi babu ruwansa, amma kana buƙatar taimako ka zo a taimake ka.
Ai abin da ma ya fara kira kenan, ba ma ce ka da jam'iyyarsa ba, ce in kana buƙatar taimako ƙofa a buɗe take warwas, ice domin a taimake ka. Alhaji Kabiru, ai mutum ne wanda ya san mutuncin mutane, ya san darajar jam'iyya. Kaga ya nuna cewa duk Najeriya shine ɗan siyasa da mutane kamata su duba alƙiblar siyasarsa.
Wannan ra'ayinka ne, kuma in ka gamsu ka shigo jam'iyyar APC, amma zai taimake ka ba tare da batun ka shigo jam'iyya ba.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ni kuma na ce bugu da ƙare, ko jam'iyya mai alamar turken jaki ce, Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce ka zo da taimake ka.
Wato kayan kamfani daban da na shago.
A kayan kamfani daban da na shago. Ai muna ba irin nasu ba ne, Kabiru. Ana magana su Baro, wa yake magana wasu cukucu ba mu? Ai ana magana Baro, wani ɗan siyasa ya buya, Alhaji Kabiru. Kuma bai Alhaji Kabiru, an san yan Kwankwasiya fa yanzu aka fara. Ko ba abin da ya faru ba jiya ne?
Me ya faru?
A me tawargazo ije a jam'iyyar can i wargaje. Shi kuma Sanata Barau Jibrin Male da ya tashi kawai na gaya maka sai an she sai hiryahi.
Wai kana nufin mashahurin malamin nan da ya addu'a ta wargaza shi ma ya tsire?
A tuni Alhaji Kabiru ya ce ai ba zai wargaje ba. Ai na zuwa ya ce can sun wargaza ni, nan kuma ni ba Sanata Barau Jibrin Male kai ne zaka hirya ni. Ai Sanata Barau Jibrin Male shine mutum na farko wannan arewa ya kamata ta yi alfahari da shi, mutanen Najeriya kamata su yi alfahari da shi. Ni tun da nake a duniya ban taba ganin dan siyasa irin Barau ba wallahi. Tun da nake a duniya ban taba ganin dan siyasa da mutanen jihar Kano ko kuma mutanen Najeriya suke ƙauna, suke so, suke muraji irin Barau ba. Malam Barau a
Wato wannan ya karyata wani rubutun ƙarya da ke yawo cewa mai girma sanata ya daina karɓar kowa, ya ce kan kowa ya sake raɓarsa.
Yanzu ne ma zai anshe su wallahi al'azimin. Dan tsaya ka jin ga muku. Yanzu ne tabbatar da mutane cewa shi fa sanata ba siyasa ike ta gidadanci ba, ba siyasa ike ta ƙauyanci ba, ba siyasa ike wacce mutanen arewacin Najeriya ba sa so ba. Siyasa ike ta haɗe kan mutane, siyasa ike ta mutanen da Najeriya ma ita kanta za ta alfahari da shugaban kasa wace to a Kano, a arewacin Najeriya bai gama Barau ba.
Da kansa.
Ya faɗa. Da kansa ya ce haba, ya ce ai Barau ina gaya maka kai tun zamanin sirri ma kai irin ka. Ina son gaya maka Kabiru, da a ce irin Sanata Barau Jibrin Maliya Ita siyasa za ta ringa ɗauka tana amfani da ita, wallahi ba za a faɗi zaɓe ba. Shi yasa a kowane lokaci muke kira ga 'yan jarida masu faɗar magana ko wanda ake kawo musu magana su ringa tantancewa suna dubawa.
Mu ƙara komawa ga Malam Mai Tawarga Zahum.
Eh, Malam Mai Tawarga Zahu ba, Allah sarki.
An ce ya yi bayanai yadda ya shiga Kwankwasiya da arzikinsa, amma ya koma tunkin fakir, yanzu ba shi da komai.
Billahi allazi cewa in mota uku ce da ni, ce da na sa Kwankwasiya a gaba ɗaya ta ƙare, ta biyu ma ta ƙara ƙarewa, ta uku ta ƙare. Na sai tsaya ka ji in gaya maka, Mai Tawarga Zau ice da ni da ƴaƴana da ahalina gaba ɗayan mu mun tarkata gaba ɗaya, har na matan aure wannan auren. Ice za mu dawo tsarin Sanata Barau Jibrin Maliya APC. Kai, Malam Mai Tawarga Zau ina cikin magana fa ya fashe da kuka.
Subhanallah.
Ina cikin magana ya fashe da kuka. Sanata ya ce zauna a baka ruwa, aka bashi ruwa isha kana ya dora da zance. Ce ai ni da can a cikin kukuban masifa nake, yace kullum a masifa nake, yace tun da nazo gidanka na ji tarkon jikina gaba ɗaya ya kwance tarkon da suka samu. Abinda mutane ba su sani ba, shi sanata ba siyasa ike irin siyasar da waɗannan mutanen suke ba.
Na ji kuma an ce ya yi bayanin kira ga mai girma Sanata Barau don Allah ya daure fito takarar gwamna.
Kiran ma da ya wajen nawa ne, ice bai girma Sanata Barau, ice ka taimaka ka fito takarar gwamna, mu muke kira gare ka. Ice duk abin da aka kulla da mu aka yi shi, duk abin da za a aure kuma da mu za a aure shi. Abbas Sani Abbas yi dariya, ice yi dariya, ice kaga wannan mutumin shine ke biya min kuɗin haya. Abbas Sani Abbas ice wallahi shine, ice ba ni da yadda zan yi a duniya, ina so in gaya maka in iya biya kaina kuɗin haya. Ice wallahi ƙarshe fa ina gaya maka Abbas Sani Abbas sai dai cika masa kuɗin haya ko ya biya masa kuɗin haya. Haka fa ake ta siyasa. Ice tunda ice na Abbas Sani Abbas ya koma, ice to ni ma na dawo. Ice ba ni da wani guri da nake da ito suka san gaza na adda ina ta kara. Ice wayannan mutanen yunwa ta ishe ni. Ƙarshe fa yan APC ne suke ɗaukar nauyin sa wani lokacin.
Allah sarki.
To kaga irin wannan.
Wato Mai Tawarga Zawon shi ma ya gamsu mai girma Sanata Barau shine mafitar Kano a zaɓe na gaba.
Wallahi ya gamsu, kuma ice Mai Tawarga Zahu ice a can wargaje ni wargaza ni suka yi nan kuma an hirya ni. Ice na kuma aminta na yadda, ice kuma na yadda da cewa babu wata jam'iyya da za ta ƙara movement in ba jam'iyyar APC ba.
Na ji an ce ya ƙara yin haske da kira ga 'yan Kwankwasiya 'yan uwansa saba wancan tsari su tau gidan 'yanci.
Amma wannan tsarin nan yanzu na son tabbatar maka babu wanda zai yarda da waɗannan mutanen, wannan mutanen da suka cuci mutane, suka kashe mutane, suka zalunci mutane a harkar siyasa.
To lokacin da Mai Tawarga Zawon ya kalli mai girma Sanata Barau ya kira a gare shi ne ya daure fito takarar gwamna, mai sanata ya ce masa?
Alhaji Kabiru, ba za ka sha mamaki ba. Ai kawai murmushi mai girma sanata yi. Yace abu Allah zaɓi, yace Allah shi zai yadda za a yi.
A je a ci gaba da addu'a kawai a Kano.
Yace abin da ya faɗa ke ne, ce a je a ci gaba da addu'a, mu ku taya mu da addu'a mu ga abin da Allah zai. Mai Tawarga zai ƙara magana, yace ranka ya daɗe, aiko duk da haka sai mun yi kira ga mutanen jihar Kano. Wallahi ka fito. Haka ya gaya masa. To kaga sanata adali ne shi, har yanzu ina ga maka rayuwarsa.
Wato duk wannan kiraye-kirayen ba shi ne yake buƙata a kira shi ba, mutane ne suka gamsu.
Ko ɗaya sanata ka taɓa gani ko ya rubutu ko ya ce wani abu? Kullun kira yake ku shigo APC, kullun kira yake in kana da matsala ka zuwa taimake, kullun kira yake a haɗa kai. Haka yi ne tsarin alaji. Ba magana ake ta siyasa wata iri ta tumasanci ba ake maka Kabiru. Kabiru, magana ake ta yaya za a yi a ci da Kano, ya za a yi mutanen Kano su samu a lokacin wannan. Kai yanzu ko miliyan 5 5 nan da aka ce a mutane jiha bakwai nan zuwa shida da za a taimakawa, Kabiru, ba taimako ba ne?
Sosai ma kuwa.
Kwanan na fa sanata fa kana kallo no zai diploma kuma nan da ya kawo waƙa irin ta wani gwamna ne ya kawo, na sanata ne ya kawo.
Gaskiya.
Magana ake ta mutumin da isan kishin mu, isan mutuncin
Ga baburan 'yan sanda don inganta tsaro guda dubu ɗaya.
To yanzu Baburan 'yan sanda guda 1000. Aka zo magana 'yan jam'iyya ɗin nan aka jika hanta. Kowane ɗan jam'iyya sai da aka baya wani shugabanci da ba aka ba su magana babur gaure ne na miliyan 1 da wani abu, Alika Biyu.
Sama da guda 1000.
Sama da guda 1330 da wani abu.
Ga motoci.
30 da wani abu. Ga motoci 68. Alhaji Kabiru, in ba shugaban ƙasa ba wa zai wannan? Magana ake ta wanda suka san kishin mutane, wanda suka zaɓe. Za mu ka zaɓi dan majalisa ko ka zaɓi gwamna, ko kullun jira ake sai
Menene gaskiyar labarin da ake cewa yau ko gobe ko jibi ko gata ko dai ma a wannan lokaci ne akwai wasu jigajigai daga Kwankwasiya a Kano ta Arewa su ma za su tsalle su koma tafiyar APC?
Billahi lazi Kabiru, ka sa ido daga yau zuwa ko a dai wannan sati, Alhaji Kabiru, zaka sha mamaki.
An ce manya manya ne fa za a karɓa mutanen.
Tika tika ne wanda za su ba su matsala. Wannan dukkanin cikin su kowa in ya ballo balli ifa ɗaya, wallahi na so ni gaya maka Kabiru, wallahi sai dai dan Kwankwasi a rufe ɗaki ya kulle.
Ka ce Kwankwasiya ba gurin zama ba ne.
A Kwankwasiya Alhaji tashan mota ce malam, in ta zo kawai ta ai ɗaya mota ce Kwankwasiya, Alhaji Kabiru ya magana.
Ya ce ɗan kamasho da sarkin tasha kawai su suke jin daɗin harka yanzu.
Su kaɗai ne suke jin daɗi da mai bada sai ai mai bada
Amma duk da wani fasinja cikin wahala yake.
A duk wani wani ba ina gaya maka wallahi ai a wahalan suke kuma ka gani wannan shugaba na za gani ba Abuja ba magana.
Ai ɗan kamasho ba kirki.
La kwandasa ai ba ƙaramin mutumin banza bane Kabiru.
Kamar kullum.